Iya a dan ƙasa ƙasa ƙasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga taƙaitattun labaran duniya tare da ni Nafisa Suleiman. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP a Abia ya sanar da korar Sanata Adolphus Wabara bisa zargin cin amanar jam'iyyar da goyon bayan Labour Party. PDP ta dakatar da Wabara, amma jam'iyyar a matakin ƙasa ta soke wannan dakatarwar. Jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa sun kama tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel bisa zargin almundahanar Naira biliyan 700. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Bauchi ta ce ta kama wata mata mai suna Fatima Muhammad kan zargin kashe kishiyarta mai suna Hajara Isa ta hanyar kashe ta a gidan mijinsu. Rundunar 'yan sanda birnin tarayya Abuja ta ce an samu gawar tsohon shugaban hukumar shige da fice David Farangan a cikin ɗakin wani hotel. Cikin wani saƙo da kakakin rundunar 'yan sandan birnin SP Joseph Ade ta wallafa a shafinta na X, ta ce an samu gawar Farangan a wani ɗakin hotel da ke Area 3 a Abuja. Rahoton ya bayyana cewa wata mata ta ziyarce shi kafin bisani aka samu gawarsa a kwance. Wata mummunar gobara ta ƙona shaguna sama da 17 a ɓangaren 'yan teloli da masu haɗa-haɗar kayan abinci a tsohuwar kasuwar garin Gombe. Gobarar, wadda ta fara da misalin ƙarfe 2 na dare, ta jefa 'yan kasuwa cikin jimamin asarar dukiya mai tarin yawa da aka ƙiyasta ta kai miliyoyin naira. Idan muka leƙa ƙetare, yayin taron da ƙasashen Larabawa suka gudanar jiya Talata a birnin Alƙahira na Masar, sun goyi bayan shirin Shugaban Abdel Fattah el-Sisi na sake gina yankin Gaza na Falasɗinawa a tsakaninsu, wanda zai baiwa Falasɗinawa damar ci gaba da zama a ƙasarsu. A ɓangaren wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta je ta ɗaura bakwai a ragar PSV a gasar Champions League daren jiya Talata. Wasan ya tashi ci 7-1. A tarihi ƙungiyoyin sun haɗu sau 11, Arsenal ta yi nasara biyar, PSV biyu, sai kunnen doki huɗu. Ƙarshen taƙaitattun labaran kenan tare da ni Nafisa Suleiman.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa ƙasa ƙasa.